Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Girman azzakari ga rayuwar ma'aurata da zamantakewar jima'insu. Bincike ya nuna cewa su fa mata ba tsawo, kauri ko girman azzakari ba ne ya dame su ba. Maza da yawa sun shiga damuwa tare da zulumin halittarsu na azzakari, wanda ya sa hakan wasu mazan suka kasa zaune bare tsaye domin ganin sun shiga duniyar nemo maganin da zai ƙara wa azzakarinsu tsayi, girma ko kauri, wai don dai kada matan da za su aura ko suke aure su kawo musu raini. Allah gafarta malam, lamarin ba a tsawo ko girman azzakarinka yake ba, bare kuma kauri. Alhajin Allah, babban abin da mace ke buƙata da azzakarinka shi ne iya sarrafa shi da sanin makaman aiki da shi. Kalas. Kamin na ɗaura daga nan, yana da kyau na yi wa maza bayanin abin da bincike ya tabbatar a kan tsayi, girma da kuma kaurin azzakari. Duk namijin da azzakarinsa tsawonsa ya kasa kaiwa santimita 12 zuwa 17, ma'ana inci 4 zuwa 7, idan azzakari ya miƙe, to su ne mazan da ake yi musu ganin gabansu ya yi ƙanƙanta. Shi kuwa kaurin azzakari a cewar masana, idan ya wuce santimita 3 ya wuce ƙima. Da yake yanzun mun fahimci ma'auni da ya kamata tsawo da kaurin azzakari ya kamata ya zama, to abin sani a gaba shi ne, ko wanne mata suka fi buƙata a lokacin saduwa? Akasarin mata, musamman waɗanda suka taɓa aure, musamman wanda suka taɓa auren sama da namiji ɗaya, ko ma waɗanda suka buga barikinsu, za su tabbatar maka da cewa sam kauri ko tsawo ba shi ba ne abin da suke buƙata ba, amma yadda aka sarrafa su har suka samu biyan buƙata shi ne abin da ya fi muhimmanci a gunsu. Sai dai fa duk da haka ana samun matan da ba ji suka yi azzakari ya cika musu gabansu ba, ya yi tab a gindinsu, ba su sanin ma ana yin jima'i da su. Wasu matan babu abin da suke buƙata ga azzakari irin su ga girmansa ya kai na jaki, idan za su samu wannan shi ne abin buƙatarsu. Amma da yake irin waɗannan matan ba su da yawa a cikin halittu na mata, kamar yadda bincike ya tabbatar, cikin mata 1000 idan aka tara su bai wuce kashi 1 ba ne suke da irin wannan buƙatar. Ɗaya daga cikin ribar da ake samu wajen auren macen da kai ne za ka soma kwanciyar aure da ita shi ne yadda za ta ɗauru a kan yadda ka horar da ita a jima'ince, ko da kuwa da yatsarka kake gamsar da ita, ba ka taɓa zura azzakarinka cikinta ba, haka za ta ɗauka shi ne abin da ake nufi jin daɗi har sai lokacin da ta samu sauyin hakan. Don haka, a nan abin da kake buƙata da guntun gatarinka shi ne ka gano hanyoyin da za ka iya gamsar da matarka da su a lokacin jima'i ta hanyoyin kwanciyar yanayin kwanciyar jima'i, wato style kenan, da kuma wasannin motsa sha'awa. Da akwai yanayin kwanciyar da duk ƙanƙantar azzakarinka idan kuka yi, dole matarka ta ji ka, kamar yadda akwai yanayin kwanciyar da idan ka yi za ka ji wa mace ciwo ne, ba daɗinsa za ta ji ba, saboda girman gaban naka, ba kamar yadda wasu mazan suke tunani ba. Azzakari mai tsawo bai cika gamsar da mata ba, sai dai ya cutar da su a yayin jima'i, domin sau tari yana wuce matsayarsa har ya riƙa taɓo abin da ake kira da pelvis a Turance, wanda hakan kuma yakan cutar da mata. Shi ya sa ko da namiji mai halittar girman azzakari ne, abin da ake buƙata shi ne ya bi matarsa a hankali na kuma tsawon lokaci har sai ta saba, ba kawai rana ɗaya a dare guda ba a antaya mata abin da ba za ta iya ɗauka ba a nan take. A wannan bidiyon ba za mu yi magana ba ne a kan yanayin kwanciyar jima'i da ya kamaci masu ƙanƙanta da girman azzakari ba, amma ina son maza magidanta su fahimci wani abu. Idan ka kasa mata kashi 10, kashi 7 na cikinsu ba sa samun saduwa ta hanyar shigar azzakari cikin farjinsu kaɗai. Dole sai an haɗa da wasu taɓe-taɓe da latse-latse kamin su gamsu. Don haka ka zage ƙarfinka kana ta surfar matarka saboda kana.
Taƙamar kana da zabgegiyar azzakari ba tare da sanin hanyoyi masu sauƙi ba da za su sa ta kawo da wuri ba, kana ɓata wa kanka lokaci ne tare da gajiyar da kanka, gara ma ka shiga filin ƙwallo ka yi zagaye. Yana da muhimmanci maza magidanta su ma su san yadda farjin mace yake komawa a yayin da take buƙatar jima'i, wanda hakan shi ma yana iya tabbatar wa masu ƙanƙantar mazakuta abin fa ba ta nan take ba. A lokacin da mace ta kamu da sha'awar jima'i, gaba ɗaya jinin jikinta zai koma ne yana gudana a ɓangaren farjinta, kamar yadda inda namiji shi ma ya kamu da sha'awa, jini ne ke dawowa jijiyoyin azzakarinsa, haka ita ma mace. A wannan yanayin gabanta ba buɗewa yake yi ba, daɗa tsukewa yake yi kamar yadda bincike ya nuna. Don haka idan mijinta mai girma ko kaurin azzakari ne ya zo shiganta a hakan ba tare da ya sarrafa ta sosai ta jiƙe ba, dole ne ya cutar da ita. Kuma idan sabuwar shiga ce, daga nan ta soma gudun kwanciyar aure da shi. Idan kuwa mai ƙaramin azzakari ne, to yana shiga yana buɗewa daidai da kaurin azzakari da kuma tsawonsa, shi kenan a haka za ta saba har sai idan an samu wani canjin mijin. Ga mata masu dabaru irin na jima'i, idan suna saduwa da mazansu masu ƙanƙantar mazaƙuta, ba sa yadda su yi yanayin kwanciyar da gabansu zai buɗe sosai, kuma suna matse gabansu ne a lokacin da namiji ke cikinsu, su kuma su riƙe shi gam domin ya ji shi a matse. Duk da haka akwai maza da ake samun ƙanƙantar gabansu na cuta ne, wanda za a ga na farko akwai wanda azzakarinsa yake ƙanƙancewa ya koma kamar na ƙaramin yaro, musamman bayan sun gama jima'i ko a lokacin da ba su da sha'awa. To irin waɗannan da sauransu, sai dai yana da kyau su ga likita. Akwai wanda lokacin da ba sa sha'awa gabansu baya ƙanƙancewa, amma ko da ya ji sha'awa baya ƙara girma, ma'ana sai dai kawai ya kumbura, shi ma wannan ya ga likita duk da yake da sauransa. Wasu kuma azzakarinsu yana ƙanƙancewa ne lokacin da suka ji sha'awa, ko ma ba su ji, ga shi nan dai, sai jifa-jifa yake harbawa. Babu shakka akwai matsala tattare da irin waɗannan mazan, suna buƙatar ganin likita a guje. Duk da yake kamin ma a samu ci gaba na zamani da yanzu haka ya zo da ƙwayoyi da na'urori da magungunan ƙara tsawo da girman azzakari. A baya akwai masu magunguna na gargajiya da suke wannan aikin har yanzu kuma. Sai dai shawarwari da zan baiwa maza magidanta shi ne, girma ko kauri ba shi ne mafita ba. Shi wannan halittar da kake gani na farji, akwai baiwa da hikima da Allah ya yi, kawai dai yi abin da za ka iya ka haƙura. Kana iya zuwa ka ƙaro ta mutu, ko kuma ka rabu ka samu wata da kake matuƙar so, ita kuwa ba za ta iya zama da kai ba. Baya ga illolin da za a iya samu tattare da yin wannan aikin na ƙara maka gaba. Maimakon hakan, ka ɓata lokacinka kawai wajen binciko abubuwan da ke saurin gamsar da matarka kawai ba tare da shan wasu ƙwayoyin da za su cutar da kai nan gaba ko a yanzu haka ba. Sai dai Bahaushe na cewa guntun gatarinka ya fi sari ka bani. Akwai tambaya ko neman ƙarin bayani? Ku rubuto mana a ƙasan wannan bidiyon. Allah ya datar da mu, amin.